Sama na Katsina kenan, inda shirye-shirye suka nisa, wato wajen an karɓi gawar marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda kuke gani jiragen na yadda suke kai kawo da suke.
What are some of the profound memories you have of former President Muhammadu Buhari?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Forward to the Came the storm and the bunker. We are grateful for all that he did, and we thank Allah subhanahu wa ta'ala for his life, and we pray that Allah subhanahu wa ta'ala will
How are you?
Eh,
Amma fa a lissafi.
Eh.
Kawai yanzu zai iya zuwa. Ai alaƙar ai dole sai ai ba zai yi Buhari ai ba zai yi ba, ai ba zai yi.
Ya ka ga kake sauri fita daga daina saurin fita daga wato. Okay. Ogata. To kamar yadda Mustapha yake bayani shine tun safe da muka zo wannan filin jirgi, wato a ɓangare ne na ɓangaren sojojin sama, a nan ne ake gudanar da shirye-shiryen tarbar wannan gawa. Kuma akwai wato manyan jiragen sama waɗanda suka sauka a wannan filin jirgi da kuma motoci waɗanda aka kawo wanda su ɗauki shugaban ƙasa da sauran makarabansa da manyan baƙi da suka zo wannan waje domin wato tafiya birnin Daura. A gefe guda kuma akwai sojojin da za su gudanar da faretin ban girma, su ma tuni sun hallara kuma sun shirya, suna tsaye suna zaman shiri. Da dukansu da mun samu tattaunawa da su, amma kai tsaye muka tattauna da su ta shafukanmu na Facebook, wanda suka nuna alhini na kan wannan rasuwa da aka yi.
Yanzu akwai
Eh, na'am. Eh, to yanzu haka dai suna can wato inda ɗakin jira na manyan baƙi da ake kira da VIP wanda suke zaune, kuma ba iya su Kawu Sumailan ba ne, akwai gwamnoni da sanatoci da kakakin majalisar dattawa, kakakin majalisar wakilai da mataimakin shugaban majalisar dattawa da sauran manyan baƙi. Eh. To saboda yanayin da akwai yanayin an tsaurara matakan tsaro, amma za mu yi ƙoƙarin yin hakan. In mun same su za ku ji mu tare da su. To za mu yi ƙoƙarin yin hakan, in mun same su za ku ji mu.